الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da maganar da wani sarki ya ɗaya daga cikin sarakunan Arewa, wanda yake shine Sarkin Argungu, kan abin da ya shafi matsalar rashin tsaro, kamar yadda sarki ya magana, yake cewa kowa ya mallaki makami don ya kare kansa. To wannan maganar da sarki ya yi, na ga mutane suna ganin kamar ko wata sabuwar magana ce, wanda kuma wannan maganar da sarki ya yi, ina jin kamar Christopher Musa ma lokacin da yana chief of wannan, lokacin da yana chief of defense staff, ya yi magana mai kama da wannan, duk da dai shi bai ce a sai makami ba, amma dai ya ce kowa ya kamata, shi ya ce kowa ma ya kamata ya training, ya koyi training don kare kansa. To saboda haka, bayan maganar shi Janar Christopher Musa a wancan lokacin mai kama da ta shi Sarkin Argungu, sannan gwamnan Zamfara Dauda Lawal, ina jin shi ma ya yi magana mai kama da wannan, na cewa mutane su sai makami ko su mallaki bindiga, ko kuma gwamnan Katsina, in between na manta tsakanin gwamnan Katsina ko kuma gwamnan Zamfara, ɗaya daga cikinsu, sama da shekara da ta wuce, shi ma ya ce a mallaki makamai. To da abin da sarki ya faɗa, da abin da gwamna ya faɗa, da abin da Christopher Musa ya taɓa faɗa a baya, yanzu mu dunkule su waje ɗaya. Idan mun fahimci wannan maganar, tana nufin kawai kai tsaye gwamnati ba za ta iya tsare mu ba, ta kasa, ba za ta iya ba, ta kasa. Wannan shine saƙon, shine abin da saƙon yake nufi. Sannan ni tambayar da nake da ita ga duk masu cewa mu sai makami don kare kanmu, talaka su sai makami, wanda yake da kuɗin siyan makami, in ya siya makami, ina son kar masu faɗar wannan maganar su manta su dinga faɗar solution kuma na wanda bai da kuɗin siyan makami, shi kuma ya zai yi? Wanda ko shakka babu, waɗanda ba su da kuɗin da za su sayi makaman da kuke ce a sayi makami, su suka fi yawa cikin al'umma. Domin a al'ummar da suke rayuwa a arewacin Najeriya, talakawan da suke rayuwa a arewa, kusan 80 ko 70% su ne fa waɗanda sai sun fita sun nemo abin da za su ci a wannan ranar, sannan su samu abin da za su sa a bakinsu. Wanda baya da abin da zai sa a bakinsa, bai da abin da zai ci, sai ya fita. In bai fita ba, inda za a wuni ana ruwa, da shi da iyalansa da yunwa za su wuni. Wannan ne kake gaya wa ya je ya sai makamin da zai kare kansa? Idan wasu suna ɗaukan irin waɗannan maganganun na abin da shugabanni suke faɗa, mutane su sai makamin kare kai, idan waɗansu suna ganin a matsayin, wai suna ganin maganar a matsayin adalci ko jarumta, ni a gurina, ni a abin da na fahimta, wannan maganar babu adalci a cikinta. Magana ce irin wanda bai kamata a ce shugabanni ke fitowa su faɗi irin wannan maganar ba. Ku ne fa muka zura wa ido don ku kare mu. Kuma a yanzu maganar da ake, halin da ake ciki a yanzu, daga kan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna, zuwa wani yanki na jihar Niger, makaman da ke hannun civilian waɗanda ba ma tun kafin ku sa su ku ce su sai makamai, wallahi makaman da ke hannun mutane a yanzu, inda mutane za su fito da waɗannan makamar, hankalin gwamnati masu ya tashi. Domin tuni mutane sun yi nisa a siyan makamai. Ba wai sai yanzu da sarki yake cewa a sai makamai ba, mutane sun yi nisa da siyan makamai a hannunsu. Amma abin da muke tambaya a nan shine, wai har yanzu da mutane suke ci gaba da siyan makamai, ko da makaman suke a hannunsu a yanzu, 'yan bindiga sun daina shiga ƙauyuka suna kashe mutane? Har yanzu fa 'yan bindigan nan ba su daina shiga ƙauyuka suna kashe mutane ba. Sannan talakawa da ake cewa su sai makamai don kare kansu, ka je ka sai AK-47, ko ka ba ka da kuɗin ma siyan AK ɗin, ka sai bindiga bata kai AK ba. Dan bindiga ya zo da AK-47, ya zo da G3, ya zo da anti-aircraft, bindigar karkaɓo jirgi, suna yawo da ita, suna yawo da machine gun, Bindigar da da kanta take sarrafa kanta. Mutanen da sun riga sun yi nisan da a yanzu ta ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfutoci kenan, mutanen gari da kuke cewa su mallaki makamai ba su da na'urorin da 'yan bindigar nan suke da su. Ta ɓangaren makamai, mutanen gari ba su da kuɗin da za su mallaki makaman da 'yan bindigar nan ke da su. Amma a haka in gwamnati, wani daga cikin jami'an gwamnati zai fito ya dinga gaya talakawa su mallaki makami. To mu saƙon da za mu aika muku da shi shine, tunda har ta tabbata kun gaza, kun kasa, to mu shawarar da muke gani za mu baku, in dai da gaske kuke ku masoya al'umma ne, ta tabbata ba za ku iya ba. Saboda haka ya kamata a arewa, musamman arewa maso yamma, ya kamata da gwamnonin da sarakunan da 'yan majalisun da sanatocin, ya kamata in dai da gaske kuke yi, ya kamata in dai ba so kuke ku ci gaba da cin amanar al'umma ba, gaba ɗaya ku sauka daga kan mukamanku. Domin ta tabbata ba za ku iya ba. Kun fito fili kun gaya mutane ba za ku iya ba su kare kansu. Kuma wannan shine iya ƙarshen abun kunya, shugabanni su fito su kalli talaka su ce talaka wai ya kare kansa. Da me talaka zai kare kansa? Wanda baya iya kare kansa daga yunwar cikinsa, wanda baya iya kare kansa daga wutar lantarkin da yake buƙata, wanda baya iya kare kansa daga ruwan sha da yake buƙata har yanzu baya da shi, wanda ya talakan da ya kasa kare kansa daga rashin kyawun hanyoyin da ku shugabanni kuka kasa gyarawa. A yau an waye gari shugabanni za su dinga gaya talaka wai sai makami. Saboda haka wannan shine ƙarshen zalunci. Kuma wallahi mun fita mun gaya muku wannan cewa talaka wai sai makami don kare kansa, na rantse da Allah zalunci ne. Domin waɗanda ba su da kuɗin da za su sai makaman su suka fi yawa. Kuma tunda ba su da kuɗin siyan makamai, shikenan ba su, shikenan tunda ba su da makaman da za su kare kansu, yanzu kenan su waɗannan zama za su yi kenan yan bindiga su zo su kashe su. Abin da kuke nufi kenan. Saboda haka dai wannan maganar da waɗansu daga cikin gwamnoni suke faɗa, da waɗansu daga cikin sarakuna suke faɗa, magana ce wadda ba mu karɓe ta ba, ba mu accepting ɗinta ba. Magana ce ta zalunci ce, ba mu gamsu da ita ba, na cewa ku dinga fitowa kuna gaya mana cewa mu sai makaman kare kanmu. Kawai ba za ku iya ba, ku sauka. Kuma ma ina da tambaya, wai ya kamata a ce su sarakuna suna da wani aiki na musamman wanda gwamnati ta ba su suke yi, wanda sarakunan nan babu wani daji da 'yan bindigan nan suke cikin sa face wannan dajin yana ƙarƙashin wani mai unguwa ko wani dagaci ko wani hakimi. Amma ya za a ce 'yan bindigan nan za su shigo cikin irin waɗannan dajijjikan, za su shigo irin cikin waɗannan ƙauye, cikin irin waɗannan ƙauyukan, amma shiru kake ji, babu abin da wani mai sarautar gargajiya zai iya yi? To in haka ne, su masu sarautar gargajiya ba sa iya kare mutane daga komai kenan. Sai dai irin wannan abu in ta tashi kurin a samu wani zai fito ya ce mutane wasu sai makami. Saboda haka wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma mun faɗa muku wannan shine ƙarshe, shine iya maganar gaskiya. Kuma wannan ba daidai ba ne, wannan ba ita ce amanar da Allah ya ɗora muku ba. Ku kuka zo kuka ce mana mu zaɓe ku, domin idan muna magana a yanzu muna magana ne har da su kansu sarakunan, domin har da hannunsu cikin duk wanda aka zaɓa tare suke. Kafin ni in samu damar ganin gwamna, ko in samu damar ganin shugaban kasa, ko in samu damar ganin dan majalisa ko haki ko chairman na local government, su waɗannan 'yan siyasan kai tsaye ma suna tafiya fadar hakimi ko fadar sarki su je su gaishe shi. Akan me ba za ku dinga gaya musu gaskiya ba? In kun gaya musu sun ƙiji, ku fito ku gaya mana cewa kun gaya musu sun ƙi jin maganar ku. Amma ba daidai ba ne gwamna ya fito ya ce mutane su sai makaman kare kai, wani sarki shi ma ya fito ya ce a sai makaman kare kai. Ta tabbata ba za ku iya ba kenan. Ta tabbata ku in ba za ku iya ba kuma kun ki sauka, ta tabbata kenan kun ci amanar al'umma. Saboda haka mu talakawan da ba mu da kuɗin da za mu sai bindiga, muna gaya muku, muna isar da saƙon da mu da waɗanda ba su da kuɗin sayan bindiga, ba mu da kuɗin da za mu sai bindiga. Ko dai ku kare mu, ku ba mu tsaro, ko ku sauka daga kan mukaman ku, ba za ku iya ba. Wannan shine saƙon da muke isar muku da shi. Ko ku kare mu dan ba mu da kuɗin siyan bindiga da mu da ire-iren mu, ko kuma in ba za ku iya ba ku sauka, waɗanda za su iya su ci gaba su zo su hau, mu gwada su mu gani. Wannan shine ƙarshe, wannan shine gaskiyar magana. Wannan kenan.